So ne ginshiƙin halitta, wata rai tana gwada shi, wani ciki ya girgare ba, wani ya faɗi kwai irin shi. Wani kusa ya jarrabe shi da san wani wanda baya san shi. Kaso cikin zuciya, hannu banga ya cire ba. Ita gobarar zuciya, ruwa ba zai kashe ba. So ne ginshiƙin halitta, ba kowa yake sani ba.
Sauti daga arewablog.com.
So mai kama da jarrabawa, wani yanzu za ya fara gana cikin ta bai haiba, wace rayuwar masoya. So ne ginshiƙin halitta, wata rai tana gwada shi, wani ciki ya girgare ba, wani ya faɗi kwai irin shi, wani kusa ya jarrabe shi da san wani wanda baya san shi. Kaso cikin zuciya, hannu banga ya cire ba. Shi so kamar dai ruwa ne wanda yake wa kansa hanya, ko ka yarda ko ba ka yarda ba sai shige maka zuciya. So doguwar rijiya ne mai ƙare yawan igiya, duk jarumtar sadauki so bai kasa kayar da shi ba. Launin mutane yana sauyawa zamani zamani, kaya na sawa da kayan abinci har zuwa magani. Shi so ko bai sauyuwa, shi ne dai tun gaban tuntuni. Tun lokacin Adamu so bai sauya ka'ida ba. Duhun dare da mai son ka gefe ya kama da hantsi. Kowace zuciya na aiki, kurai ya daina motsi. Wutar akwai faso shi ke sanya zuciya sinzi. Ko an kashe kowa suna nan ajali ba zai gane shi ba. Ita gobarar zuciya, ruwa ba zai kashe ba. So ne ginshiƙin halitta, ba kowa yake sani ba. So mai kama da jarrabawa, wani yanzu za ya fara garin cikin ta bai haiba, wace rayuwar masoya.
Sauti daga arewablog.com.